أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الحل والحرام ورب مشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام أبلغ لسيدنا ومولانا محمد منا سلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Assalamu alaikum 'yan uwa jama'an musulmi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci na wannan karatun da muke yi sati-sati, shine ilimin sanin yanayi da kuma halittun Ubangiji. To idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi magana ne akan iska guda huɗu: iskan da ke hitowa gabas shiyo yamma, mai hitowa yamma ya yi gabas, mai hitowa arewa shi yi kudu, mai hitowa kudu shi yi arewa. Kuma mun haɗi iskoki waɗanda ka haɗuwa wato a yi ruwan sama. Sa'annan kuma mun haɗi yanayinsu. To muna cikin karatu mun yi magana akan iskan da ke hitowa kudu ya yi arewa. Mun yi magana akan wanda ke hita yamma a kudu ya yi arewa, wato rihu shimali kenan, sai lokaci ya muna halin nasa. To insha Allahu rabbi yau ma nan za mu kulla, za mu yi bayani akan wato canje-canjen lokaci na shekara, wanda ita shekara tana da halulluka guda huɗu. Wato na farko akwai damana, na biyu akwai kaka, na uku akwai hunturu, na huɗu akwai bazara. Dukkan waɗanga halulluka suna canzawa ne game da canzawa iska. Wato idan iska ya canza, to sai haga yanayi ya canza. Waɗanga su ne malaman hisabi ke ce ma husulu na shekara, wato fasullan shekara. To kuma insha Allahu rabbi za mu fara da yanayi na damana, wato yadda iska ka canzawa sai a samu damana, sai ruwan sama su sauka, kamar yadda muka yi maganar saukar ruwan sama. Mun yi bayani akan yadda ruwan sama ka sauka ƙasa. To idan sun sauka, me ka faruwa? To a yau shi za mu yi bayani. To wazalika anna Allah ta'ala wada'a lizzamani arba'atu husulin. Ubangiji ya sanya fasulla guda huɗu wato ga shekara, kamar yadda muka bayani: damana, kaka, hunturu, bazara. To haka suke. Marji'uha ila taghayyur al-ahwal al-hawa'u. Kuma abin da ka caccanza su, makomarsu shine caccanza wa iska ga sararin samaniya. Caccanza wa iska ga sararin samaniya. Idan iska shina da wata ɗabi'a, misali muna cikin bazara ya canza, to sai ga damuna ta shigo. In ya canza kuma sai ga kaka ta shigo. In ya canza sai ka ga hunturu ya shigo. To waɗannan su ne fasulla na shekara. Faja'ala rabi'u allazi huwa awwalul fusuli. Ubangiji Allah ya sanya damana wadda yake ita ce farkon fasali. Damana ita ce farkon fasali. Ko da yake wasu malaman hisabi suna fara ƙirgawa daga kaka, amma dai munan gare mu to muna farawa waton daga damana. Akwai wasu ƙasashe irin waɗanda ba ƙasashenmu ba, waɗanda sun saba ma ƙasashenmu, ɗabi'arsu ta saba ma ɗabi'ar ƙasashenmu, to suna fara lissafinsu ga kaka. To wannan dai Ita damana tana canzawa da canzawar mi? Da canzawar iska. Faja'ala ar-rabi'u allazi huwa awwalul fusuli haran radaban. An sanya damana, iskan damana, waton ya zamo mai zahi kuma mai tabshi, raɗaban ɗanye. Mai zahi ne kuma shi raɗaban ne, ɗanye ne. Wato duk lokacin da ka ji iska na bugunka, kana jin zahi, amma kuma zahin nan ya saɓa ma zahi irin zahi iskan bazara. Gashi da zahi, amma zahin kuma ɗanye ɗanye ne haka. To wannan lokaci sai ka ce da fasalin damana ya shigo. Haran raɗaban. Waruttuba fihin nash'i. To a duk lokacin da ka ga wannan iskar ya canza, ya canza yanayi, ya koma mai zahi kuma zahin na ruɗuba. To a wannan lokaci ka duba za ka fara ganin giragizai. Daga nan sai ruwan sama. To idan aka yi ruwan sama, waruttuba fihi nash'i wan numu'i, a wannan lokaci abubuwa za su yi ta faruwa. Wato ciri ya ɗora hita ƙasa, wasu itace su ɗora hita ƙasa, wasu habba kaman ƙwaya su ɗora hita ƙasa. Irin masu manya-manyan ƙwayoyi kamar irin abin da ya shahi kaɗe da irin abin da ya shahi kaiwa da sauransu, su ma za ka ga suna hita ƙasa, irin su mangoro duka. Bayan wannan kuma za ka fara ganin halittu iri daban-daban, domin su ruwa in sun ka sauka ƙasa ko kuma a'a in an ka ɗauke ruwa, damana ta hurce, kaka ta hurce, ya zan babu ruwa, hunturu ya taho, duka za mu kai ga bayanin. To ƙasa bushewa ta kai, sai ta bushe wuri guda. To a wannan lokaci ɗin akwai halittu da yawa masu yin ƙwai a cikin ƙasa, kamar irin su ƙadangare, kamar irin su damo, kamar irin su hwara, kamar irin su damaciri, kamar irin su maciji, kamar irin su diɓo. Ga su nan dai ƙwari na ƙasa waɗanda su in za su yin ƙwai sai sun yi rami. In sun kai rami su yi ƙwai ɗin nan, suna nan suna jewaya ƙwai ɗin nan. Da sun ga ƙwan nan ya yi wayo sai su mai da ƙasa su ruhe. Sai su ruhe ƙwan da ƙasa, sai su tafiyarsu. To duk lokacin da an ka ce maka an yi ruwan sama, ruwa sun sauka ga ƙasa, dama ƙasa tana busassa, babu abin da ka iya ɗaga ta wannan lokaci saboda ƙarfin da a gare ta, cikin hikima da ƙudura ta Ubangiji. Amma da ruwan sama sun sauka ga ƙasa, to sai ƙasa ta motsa. Da kif take, wuri guda take ba ta motsi. Da ruwan sama sun sauka, sai ƙasa sai ta ɗora motsawa, sai ta ɗora motsawa. To wannan motsin da take yi, waɗanga ƙwayaƙwai na waɗanga halittun a wannan lokaci ɗin sai su ɗora faffashewa saboda ƙasa ta motsa. Sai su ɗora ƙyanƙyashe kansu. In sun ka ƙyanƙyashe kansu, suna nan suna girma cikin ikon Allah da iyawa ta. Can wata rana ita uwat da ta turbuɗe ƙwan, ta san inda ta turbuɗe shi, sai ta sheƙo da gudu, ta kwatanta lokacin an ƙyanƙyashe, sai ta tone wurin. In ta tone, sai ga ɗiyan na hitowa. In ma ba ta yi saurin tahowa ba, ko ko a'a, ƙaddar Allah ta sa ƙila wani abu ya farauce ta, an kashe ita dabbar. To in dai sun ka ƙyanƙyashe ɗin nan sun kai wayo, to za ka ga suna ɓullowa cikin ƙasa da kansu. Guda guda ka ga wanga ya ɓullo nan, Ka ga wanga ya ɓullo nan, ka ga wanga ya ɓulla can, sai su kama yawo. Wato uwar ba ta yi sauri ta zo ta buɗe su ba, ko kuma kila an kashe ta. To haka kuma ƙwayoyi kamar irin na tsaba, abinda muke ce ma tsaba. In dai an ce tsaba, to Bahaushe ya sani, in dai ba Bakane na ba. Da an ce tsaba an sani, da an ce ‘ya'ya kuma an sani. To a wannan lokaci ɗin, in mun ce tsaba, muna nufin kamar gero da dawa da maiwa da masara, har gujiya tana cikin tsaba, muna cewa tsabar gujiya. In an ce kuma ɗiya, to haka ɗiyan mangoro suna ciki, ɗiyan kaiwa suna ciki, ɗiyan lemu suna ciki, da duk wani abu wanda adda ƙwaya mai girma yana cikin ɗiya. To a lokacin da su kuma ƙila ka sha mangoro ka yadda ɗa, ƙaddarar Allah ta sa ƙasa ta ruhe shi, ko kuma ikon Allah ya sa ƙasa ta ruhe shi, ko kuma iri ya watsu ƙasa. Saboda ainihin shi iri ba wai ga ƙasa aka halitta ta ba, a'a, iri na tahowa daga sama ya sauka ƙasa. Da sama aka halitta iri ya sauka ƙasa, kamar yadda ka ga ana halittar kihi. Ai shi ma kihi da sama aka halitta ta. Idan kuma kana musu, to ka tafi ka samu wani wuri ka yi dam, ka sa ruwa masu yawa, kakka jefa kihi ko ƙwara, ka bar ruwan nan haka nan, ruwa dai su taru da yawa. Ka ba da watanni ka taho ka gani, za ka isko wasu halittu na ruwa, kuma za ka isko kihi a ciki. Da ina ya taho? Ƙasa ya biyo da wata teku ko wani gulbi ko wata kuwara ya taho nan, ko ko a'a ƙaƙa an ka yi? To Allah shi ke halitta abi ne, shi ma kihi yana tahowa da sama. Shina tahowa da sama. Idan ya sauka a cikin ruwa sai a yi ta halitta ta, shina ta haihuwa, shina ta haihuwa. Nan da nan ka ga ya cika, ya cika wuri. Saboda kihi ya yi kowace irin halitta yawan haihuwa. To shikenan, idan ruwa suka sauka ƙasa, da ƙwaya da tsaba za su caccage. Tsabar gero ko ta dawa za ta cage guda huɗu, ta yanka haka, ta koma yankawa haka, guda huɗu. To inda ya cagen nan, da gabas, da yamma, da kudu, da arewa, ko ina sai ya hidda tsiri. Wata kuma sai ta cage wuri uku. To wuri uku ɗin da cage, ko ina sai ya hidda tsiri. Shi na sa in ka tai wurin shikka gero ko dawa ko masara ko maiwa ko shinkafa, sai ka ɗibi ƙwara biyar ko shidda ko bakwai sai ka watsa cikin rami. In ka watsa, ka mai da ƙasa ka ruhe, ka ba da sati guda, ga sanyi ya sauka ƙasa. To ko da haka tahowa sai ka isko wato ta hidda tsiri kusan 20 da wani abu ko 30. Saboda kowace aƙalla ta hissuwa wato tsiri biyu, amma mahi yawa huɗu huɗu suka hissuwa. Abin da ya shahi gero, dawa, masara da sauran irarra da aka kamar su, kamar irin su shinkafa. Abin da ya shahi irin ko mangoro, irin su dabino, irin su abin nan, zaituni, irin su rummani da sauransu. Su ko a kasara ɗinsu su hidda tsiri guda biyu. Ba ka taɓa shikka ɗan mangoro. Yau fa mun faɗo cikin agric, domin karatun shina bayani akan Yanayi, ilimin yanayi da halittun Ubangiji. Ba ka taɓa shikka ɗan mangoro ya hito ka ga tsiri uku, sai dai a kasara ka ga tsiri biyu, ya hidda tsiri nan, ya hidda tsiri nan, shi wuri biyu ka cagewa, shi an mahi yawa, ko kuma ya hidda tsiri guda, ya hidda kare guda, a kasara kare biyu, amma ba ka taɓa ganin kare uku. Haka dan sauran ɗiya na 'ya'yan itace waɗanda sun kai kama da mangoro, su ma haka suke yi. To haka ita tsaban nan, idan ka shuka ta, lokacin da ƙasa ta motsa, wato ta caccage, ciri ya hito, to cirin nan yana tare da ƙudura ta Ubangiji. Ba wani abu wanda ka iya hana mai hitowa, domin umarni ne na Ubangiji cewa ya hito. An ba mala'ika Mika'ilu wato umarni cewa a hidda tsiri kaza, a hidda tsiri kaza, domin umarni aka bashi. Ko ka zo ka ɗebi haci misali ka shuka gonarka, sai an ba mala'ika Mika'ilu, wato an ba shi umarni cewa ƙwara kaza da kaza da kaza su hidda tsiri ruwa, wagga ta hidda tsiri kaza, wagga ta hidda tsiri kaza, wagga ta hidda tsiri kaza, domin shi Mika'ilu shi ke kula ga duk tsirin da ka hita duniya. Mika'ilu shi ke kula ga duk tsiri wanda ka hita duniya, daɗa na tsaba ne ko na ƙwayoyi ne, kamar irin na ɗiya, kamar irin su mangoro da sauransu. Shi an ka ba wannan aiki, kamar yadda an ka ba mala'ika Jibrilu wato kai wahayi ga annabawa, da kihe inda Allah ka son a kihe, da cire inda Allah ka son a cire, a aiko shi sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, a aiko shi ƙasa ta farko, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, ƙasa ta huɗu, kai har ƙasa ta bakwai aka aikin mala'ika Jibrilu ya ta yi aiki shi dawo. Shi ma aikin da an ka ba shi kenan. Kamar yadda an ka ba mala'ika Israfilu busa ƙaho. Ina baka misali ne don ka fahimci aikin mala'ika Jibrilu. Israfilu shi an ka ba ƙaho, shi ka busa ƙaho. Yanzu maganar gada muka yi da kai, kai mai saurare ko mai kallo, ƙaho na can ga bakin mala'ika Israfilu. Duk da Ubangiji ya bashi umarni, ran nan zai busa ƙahon nan tuwa, duk abin da a duniya ya mutu gaba ɗaya, da mutane, da ƙwari, da dabbobi, da halittun ruwa, da na tudu, komai shi mutu gaba ɗaya. Busa ta farko kenan. Busa ta biyu, in za a alƙiyama kuma a ce, ka busa Israfilu, ina son ta da duk wanda an raye, wanda an ka busa ƙaho ya mutu, busa duk su tashi. Israfilu ya busa, duk wanda a cikin ƙasa a hahaɗa ƙasa ne da komi, Allahu wahidul qahharu, kuma ya tashi. Sannan a je wurin hisabi. Aiki ne kenan shi ma. Kamar yadda aka ba Azra'ilu nashi aiki, ɗiban rayuwa, shi ko shi an nashi aiki, shina can Lawhil Mahfuzu tsaye, runduna ta yana nan na yawatawa ko ina, yana can ga iccen nan da Allahul Mahfuzu, wanda duk wata halitta ta duniya, duk wani ɗan adam da a duniya akwai suna ne ga sansamin iccen nan. Wato dukkan mutum yana da sansami a can, kuma suna ne an rubuce. Shina nan tsare da shi, yana kallo ne tun sansami na kore, yana ɗanye ne shar. Wata rana sai ga ya fara canzawa, shina ja, shina ja, wadda kasan sansamin durumi da yana kore shar, kaga yana canzawa, yana canzawa, yana canzawa. To haka sansamin ka yake. Can wata rana in ya koma jawur, to shi Azra'ilu yana kallon wannan sansami, ce wannan lokaci ne ya kusa, wancan lokaci ne ya kusa, wancan lokaci ne ya kusa.
Da sansamin nan ya yi ja, kana ganin sansamin durmi, da ya yi ja ɗin nan ya yi ja, sai ya kucce da sama sai ya faɗo. To haka sansamin nan ka kuccewa daga uwa tai sai ya yo ƙasa. To kahin ya kawo ƙasan iccen, shi ko Azra'ilu ya anso ranka. Amma bisa ga mi? Bisa ga umarni na Ubangiji. To wannan shi aikinsu. To haka Mika'ilu, shi ma nashi aikin kenan. Da an ce a hidda ƙwaya kaza, ƙwaya kaza, a hishe ta, a hidda ƙwaya. Yanzu na. Kuma babu abin da ka hana mata hitowa. Komi nauyin abu, komi kaushin ƙasa wurin, komi zama na haƙo, sai dai wannan ƙwayar ta hito ko wannan iccen. In ko kana musu, ga misali, ko kana mamaki, ban cewa kana musu, don musulmi ba zai musu ba. Ka je ka ɗebi wato tsabar gero ko ta dawa ko ‘ya'yan dabino ko wani icce, sai ka shuka. In ka shuka su ƙasa, sai ka ɗauko wani ƙaton duci, samu ma abokanka su tallabo maka. Ku tai ku shidda ko ku bakwai ko ku 10, ku ɗauko ƙaton duci mai nauyi, ku kawo ku aza ga shikkan nan, sai ka tayakka. Nan inda ka yi shikka, ka aza, sai ka tayakka. Insha Allahu Rabbi, bayan sati guda ko sati biyu ko da haka dawowa, wannan shikkar ta ɓaɓɓako ƙarƙashin dutsen nan. Sai dai in ta hito sama, iskan duniya ya buge ta, sinadaran rana sun ka buge ta, sai aka ta karkata. Inda hasken rana ka shigo ta, to sai ta karkata nan. Saboda ita kuma rana tana da wasu sinadarai waɗanda suke in babu waɗannan sinadarai, cikin ikon Allah da iyawa ta, itace ba su yi, ciri bai yi. Ciri ba shi sai da waɗannan sinadaran na rana. Shi ma in kana mamaki, to bari wata rana samu ɗaki ka gina, kakkai mai ƙofa, ko ka yi ƙofa ta ɗakin. In ka gama abin nan gina ɗakin, kan rufe ko ina babu taga, sai ka shiga cikin ƙofar nan, sai ka samu abin nan gero ko dawa ko wani icce, sai ka shuka. In ka shuka, sai ka mai da ƙasa ka rufe. Ka samu wani ɗaki kuma ka gina irin haka nan, sai ka rufe ƙofar gaba ɗaya. Bayan ka shuka, sai ka rufe ƙofar. Kaga babu inda iska kai, babu inda rana ke fuskanta wurin. Sai ka rufe. Sai ka koma ka gina wani ɗaki, shi ma ka yi shuka, sai ka rufe ƙofa, amma sai ka buɗe taga. Sai ka ba da lokaci ka gani. Wurin gashi da sanyi sosai. Shin nan inda ka yi shuka ga baka bar ƙofa ba, in ka taho bayan sati 2 ka buge ɗakin nan ko ka buɗe ƙofa ka tahi, za ka isko tsirin ya hudo, amma kuma ya langaɓe ya mutu. Sai hito kan ya hudo, amma za ka isko ya langaɓe ya mutu. Nan ko inda ka bar taga, wato ɗakin da ka bar taga amma babu ƙofa, to ka duba ka gani, ka kwantar da hankalinka, za ka ga iccen nan ya hito ya girma, ko tsirin nan ya hito ya girma, amma ya karkata, zai lanƙwashe, ka ga sansami ne suna dubin inda hasken rana ko tana da rana ka taho mai. In icce na kuma ƙyale shi, zai yi ta girma, shi ta girma, amma fa yana tahiya. Wata rana in ya girma sosai, za ka ga ya biyo inda tagan nan, ya hito ga tagan nan, ya hita waje. Cikin ikon Allah da iyawa ta. Ka gwada wannan. Ba abin da ka tare shi. To fasali kenan na damana muke magana. Sa'an nan kuma, kamar yadda na faɗi, na ce za ka ga halittu wasu ƙwari baka taɓa ganin su ba. Shi ne ya ce abubuwa na faruwa, halittu na faruwa, za ga sun yawa. Akwai halittun daga damana kawai suka yi. Da fasalin damana ya hurce sun mutu. Wasu ga kaka, da fasalin kaka ya wuce sun mutu.
To ka ji wannan. To shine ya ce wannumuwi, da kuma ƙaruwar abubuwa. Ga damana za ka ga abubuwa suna ƙaruwa, ma'ana suna girma. In ma icce gare ka cikin gidanka, ka kiyaye, ga damana ya hi ga rani girma, ga damana ya hi ga bazara girma, ga damana iccen nan ya hi ga hunturu girma, za ka ga yana yawan girma. Shine wannumuwi, abubuwa na ƙaruwa. Fatanzilu fihil miyahu, sannan ga damana ruwa na sauka. Fasalin damana za ka ga ruwa na sauka, ruwa suna sauka ƙasa. To fasalin damana kenan. Kar a manta muna cikin fasalin damana, sai mun ƙare shi mu shiga na kaka. Shikenan, wat harujul ardu zaharatuha, a wannan lokaci in ruwa sun sauka, ƙasa za ta hidda ƙawace-ƙawacenta. Ƙasa za ta hidda ƙawace-ƙawacenta, za ka ga hakukuwa. Yanzu can da ƙasa na jawur, amma yanzu ƙasa ta koma kore-kore. Saboda me? Saboda halittu da yawa sun hito cikin ƙasa. Halittu da yawa sun hito, wasu itace sun hito, wasu ƙwayoyi sun hito, da wasu halittu dai ga su nan iri daban-daban. Don haka ƙasa tana bayyanar da ƙawace-ƙawacenta ga mi? Ga fasalin damana, kar a manta. Wata zaharu nabatuha, kuma ƙasa na hidda tsironta, tana bayyanar da tsironta. Tsiron ƙasa na hita ga mi? Ga fasalin damana, ba ga hunturu ba ko ga bazara. Ga fasalin damana za a ga tsiro da yawan hita. Wa ya'khudhu nasu min gharsil ashjari, kuma wannan lokaci ɗin na fasalin damana za ka ga mutane suna ta shikke-shikke ko kuma dashe-dashe. Za ka ga mutane suna yawan shikke-shikke ko suna yawan dashe-dashen itace, kamar irin su rogo, su lemu, su gwadda, su ayaba da sauransu. Duk dai ga damana an yi yawan shuka su. Za ka ga mutane ta shuke-shuke, masu shuka gero, dawa, masara, wake, gashi da sauransu. Wa kathiru min zar'i, da abubuwa masu yawa na irarra, za ka ga ana ta shikka. Wa tatawaladu fihi alhayawanatu, sannan kuma ga fasalin damana za ka ga dabbobi suna ta haihuwa. Dabbobi suna ta haihuwa, suna ta haihuwa, suna ta haihuwa, suna yawan haihuwa ga damana. Ka duba ko cikin shanu, in ka da shanu, za ka suna ta yawan haihuwa da sauran dabbobi. To da yake ina ganin kuma an nemi ishara da lokaci ya yi, a nan za mu dakanta ga wannan karatun. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada tai. Wanda mun kai kuskure ko mun kawaɗe shi cikin rashin sani ko haɗa wani lisani ko koren harshe, Allah ka yahe muna. Ya Allah, ka taimaki wannan gidan talabijin da ma'aikata ne, Allah ka ba su nasara ga dukkan aikinsu, Allah ka biya musu bukatocinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.